أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابه وسلم أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. ‘Yan uwa masu tarin albarka, yau ma cikin yardar Allah da amincewarsa da ƙudurarsa da ikonsa muke so za mu yi bayani akan wannan sirri mai tarin albarka. Duk da za a ga kwana biyu mun daɗe ba mu kawo wasu 'yan sirrika ba. So hakan ya kasance ne sakamakon ayyuka da suka ɗan yi mana yawa. Da fatan za a ci gaba da yi mana afuwa, a ci gaba da bibiyar mu a wannan makaranta tamu mai tarin albarka. Dalilin da ya sa na ga ya dace a ce na yi bayanin wannan sirri, wallahi wasu 'yan uwa masu tarin albarka ne suka ƙara min karsashi akan in yi bayani akan wannan sirri mai tarin albarka. Saboda yanayi da ake na rayuwa, ana cikin yanayi na rayuwa, rashin kuɗi, rashin abinci, rashin gurin zama, rashin sana'a, rashin aikin yi. To sai muka ga mutane suna ta yi mana tambayoyi musamman ta WhatsApp akan cewar mu taimaka mu kawo wani sirri, mu taimaka mu ba da sirrin da za a samu rufin asiri. Idan abinci mutum yake nema ya wadata da abincin da zai ci shi da iyalansa. Idan kuma mutum kasuwanci yake, kasuwancinsa ya girmama, in ba shi da jari, a kawo sirrin da zai samu jari cikin yardar Allah. To shine muka ga wannan tambayoyin da ake yi, akwai mabukata masu irin neman wannan sirri da dama. Muka ce to bari mu yi ƙoƙari mu kawo shi a cikin channel ɗin ma, ba iya waɗanda suka bi mu ta private ba, a'a duniya ma mu saka shi saboda mutane su amfana da wannan sirri cikin yardar Allah. Da farko wannan sirrin a kowane irin rana za ka iya yin sa, ko da safe, ko da rana, ko da daddare, amma ko mace ko namiji kowa zai iya yi. Idan za a yi, a tabbatar an yi alwala, an yi sallah raka'a biyu, za ka iya karanta Fatiha sai kuma dukkanin abin da ya sawwaka daga cikin Alƙur'ani, ma'ana faqra'u ma tayassara kenan, insha Allahu ta'ala. A bayan ka gama sai ka yi wuridin iza ja'a ƙafa 73, iza ja'a ƙafa 73, sai ka karanta ƙul huwa, ƙul huwa ƙafa 21, ƙafa 21. Sai a karanta alam nasharha ƙafa uku, alam nasharha ƙafa uku. Bayan an karanta alam nasharha ƙafa uku, sai a karanta Fatiha ƙafa uku, Fatiha ƙafa uku. Idan ka lissafa waɗannan surori da muka faɗa za a karanta guda huɗu, to za ka sami ka karanta 100 ne. Wancan 73, wannan 21, shi zai ba da 94. Alam nasharha uku, Fatiha uku, kaga an sami 100 kenan. Bayan an gama sai a yi salatin Annabi 333. Duk irin salatin da ka iya na Annabi alaihi salatu wassalam ka yi masa. Bayan ka gama, ka yi istighfari, ka yi la ilaha illallah, sannan ka rufe da dukkanin irin addu'o'i waɗanda ka iya, ka faɗa wa Allah buƙatarka cikin yardar Allah, alfarmar Sayyidina Rasulillah. A ranar da kai wannan sirrin, idan har kana da dama, naira 20, idan a Najeriya kake, naira 100, 150, 200, naira 50 ne ka bayar sadaka. Cikin yardar Allah za a ga abin mamaki a wannan ranar.
Idan da safe kai, rana ba za ta faɗi ba, bi iznillahi ta'ala, sai Allah ya baka abin da za ka ciyar da iyalanka in Allah ya so ya yarda. In kuma baka da jari ne, sai Allah ya baka. In da jarin ba ciniki, sai Allah ya baka ciniki da yardar Allah. Idan kuma a'a, babu aikin yi ne, to Allah zai kawo hanya da za a samu aikin yi. Ga waɗanda ba su gama fahimta ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a yi mana magana ta WhatsApp. Hadha wassalam. Na bar ku lafiya.